Da na yi mantuwa da Allah.
Dakata. Gaskiya Isa, in za ka ɓata min lokaci gwanda ka faɗa min. Ya sai da baka fito ka ce min kai wani mantuwa.
Wai gidan Allah da Ramadan, wai saurin me kake ne dan Allah?
Saurin me nake yi?
Eh.
Kuɗi ba muka samu, kuma ka san ba zan je in ci wannan kuɗin ba tare da Farida ba.
Amma kai wallahi ka cika mahaukaci wallahi tallahi. Sai ka je ku ci tare.
Ai ko baka faɗa ma zan je mu ci tare.
Ka je kawai zan tafi. Okay.
Allah ya kyauta.
Baki a waya. Wai na ne ta ɗan samu matsala.
Wallahi kin ga caji na ma yana neman ɗaukewa.
‘Yan mata ta samu.
Ya aka yi?
A'a ba.
Wallahi sosai ma kuwa.
To ɗan samu guri ka ɗan zauna, daman zan ɗan shiga class. Sai na shigo.
Allah ya tsare. Kuɗi sun samu. Kai, amma bakin yi kyau. Dan tsaya miki hoto da Allah kafin mu fara magana komai.
Lallai so ya shiga jiki yayi nisa. Nasarar gani ta kan fi mana sammako, wani ya yi fushi ka hauka ci haƙin damu. So da zuciya ba za a raba su ba.
Nasarar gani ta kan fi mana sammako, wani yayi fushi ka hauka ci hakin damu. So da zuciya ba za a raba su ba. Nasarar gani ta kan fi mana sammako, wani yayi fushi ka hauka ci hakin damu. So da zuciya ba za a raba su ba.
Zuciya tana da sirrin tabin ne, lokacin da za a tone shi gaba ne. Tunda yau ta bani saƙon kirƙo ne, ta tunzuro ni yau kar na yi baƙin jini, in na kira jiyo kalma maɗanɗani, dukkan gini bai kai ga rufin shi ba.
Nasarar gani ta kan fi mana sammako, wani yayi fushi ka hauka ci hakin damu. So da zuciya ba za a raba su ba. Ambatan salon kalamai harshe ne, shi kwaso wajen zamanai ruhi ne. Ban ka so a zuci ni ma nai zaune, in har ka bani gu ba na ganin wani. Karkai yi tantamar ko zan kira wani, na yi magwaje ban gan ka zaune ba. Nasarar gani ta kan fi mana sammako, wani yayi fushi ka hauka ci hakin damu. So da zuciya ba za a raba su ba.
Jan ɗamara ba tsoro nasara ce, sai ki tara kin ban so na ƙudirce, ba ni jira in har za ki amince. Zan ci dara fannin so na yi zarce, amsa kira zaki har ta kasance, kyan tafiya ka riƙe wanda ka zaɓa.
Nasarar gani ta kan fi mana sammako, wani yayi fushi ka hauka ci hakin damu. So da zuciya ba za a raba su ba.
So mai so mai so mai san ka kaji.
Nasarar gani ta kan fi mana sammako, wani yayi fushi ka hauka ci hakin damu. So da zuciya ba za a raba su ba. Wanda yake san haƙƙin shi ya ƴanto, za ya cike fejin so da rubutu. Karka datse so zan fara karatu, san ka nake kar in barka na zautu. Inda kake nan zan zo na ni'imtu, ban na aje sirrin san da na zaɓa.
Mai ka fido ke kallon hadari.
Sanya ido duka hanya ka tare,
Duka maza na tausa kuware.
so na aje zan kange na jire.
Na yi rawa zan tsalle na dire.
Ai kai ƙawa ruhin so ya taɓa.
Ka hauka ci haƙin damo, so da zuciya ba za a raba su ba.
Ka san me ya faru? Albishirinka.
Goro. Amma tsaya. Ni zan fara baki ko kuma ke zaki fara bani?
Ka bari ni na fara baka sannan sai ka ban naka, kaji? Rufe idonka.
Sai na rufe idona kuma.
Ka ji matsala na da kai kenan, ko me aka faɗa kai ba za ka ceto ba. Dan Allah rufe idonka, kaji?
Sauki shikenan. Bara rufe shi. Kai!
Na je na je na je ni gidan gwamna, gwamna ya ba ni tuwon dusa, ban karɓa ba, na tsoro, tsoron me, tsoron wani abu, jan baki, jan baki, sa hoto, hoton gidan balaje, hoto.
Tsaya mana da Allah, ji mana, haba.
Yaya?
Kai baka san me ke faruwa ba ne da Allah?
Me yake faruwa?
Haba. Abdul, ga mai da Allah. Ko ka zo ka dame da wata na jajji.
Me yake faruwa?
Ba ga Ramadan ba.
Eh? Amma Ramadan ko club ya je?
Kai, Alhaji. Ko ka manta Ramadan fa baya wani dare. Ka tuna fa duk inda ya je baya kai magarba yake dawa. Bai taɓa kaiwa 11 a waje ba. Dan ni lasu rabuwa da shi mun yi da shi ya ce min zai je ɗauki Farida za su tafi yawo.
To amma kun tuntuɓi ita Farida?
Eh, kuma fa haka ne, amma ni ban da lambar ta gaskiya. Akwai mai lambar ta a cikin ku?
Kai ba?
Ni ma ban da nambanta.
Ni ina da lambar ta.
Okay.
Ina da lambar ta.
Me ya faru?
Wannan matan da ce ta MTN take mun magana.
Dan sake maimaita.
Kai, wayar da aka sheke ba.
To amma yanzu ya zame Sadiq?
Dole fa sai dai mu bari sai zuwa gobe.
Sai gobe da safe? To Allah ya kai mu, amma dai Allah ya sa lafiya.
Akwai rudani a cikin wannan al'amarin. Kuma har yanzu na rasa samun gabar da zan kama domin in fara aiwatar da aikina. Amma wani mutum ne ya zamo mutum na ƙarshe wanda suka gana da mamacin nan kafin ya rasu?
Eto, wata budurwar ce Farida, wanda ita ce mutum na ƙarshe da aka gansu tare a cikin makaranta, wanda tun daga nan ba a sake ganin shi ba, kawai sai gawar shi aka gani.
Wace ce Farida?
Farida wata yarinya ce da muke karatu tare da ita, yar gidan wani alƙali ne. Kullum kowane lokaci za ga suna tare da shi Ramadan.
A ina za mu same ta?
To, tun daga lokacin da abin ya faru, muke ta buga wayanta, muke ta buga wayanta, amma wayan baya shiga. To, ban san kuma ina za a same ta gaskiya.
Tabbas, Farida ita ce mutum na farko da muke zargi. Don haka muna neman adireshinta. Malama Farida, ina so ki nutsu ki kuma tabbatar da duk abin da zai fito daga bakinki iya gaskiya da kika sani za ki faɗa. Yanzu masoyinki ya rasu, kuma ke ce mutum na ƙarshe da aka gani tare da shi a wannan ranar.
Wallahi ba gaskiya ba ne ba.
Kamar ya kenan?
A ranar da kake wannan magana ni ban zo makaranta ba, sakamakon wata matsala da muka tashi da shi a gidanmu.
Kina nufin waɗanda suka gan ku a makaranta sun yi ƙarya kenan?
Ko shakka babu, wallahi ranar ban je makaranta.
Hoton su waye wannan?
Hotona ne.
Ke da wa?
Ni da shi ne.
Farida, me yasa kika kashe masoyinki?
Wallahi tallahi ba ni na kashe shi ba. Wallahi ba zan iya kisa ba. Na rantse maka da Allah, wallahi tallahi ba ni na kashe shi.